Da fari dai za mu fara da Rashida Mai Sa'a, sannan kuma sai Alhaji Ibrahim Masari, wanda suka faɗi abubuwa game da mulkin Bola Ahmed Tinubu. Amma dai mu fara da kalaman Rashida Mai Sa'a, wanda a cikin hirar da ta yi Dokin Ƙarfe ta faɗi abubuwa daban-daban, wanda wannan abubuwa ya fusata 'yan Najeriya kamar ta fito ta bayyana. 'Yan Najeriya mutane ne waɗanda ba a iya musu. Sa'annan kaso 80 a cikin masu tsitsi dukkaninsu 'yan social media ne, zaune gari banza wanda ba su da aikin yi. Wannan wasu kalamai ne daga Rashida Mai Sa'a ta bayyana daga cikin hirarta. Ba fa iya haka ta tsaya ba, ta ƙara da bayyana cewa duk arewa ba jihar da ba a iya zuwa a mota. Maganar rashin tsaro zance ne kawai. Mutane ne suke so su kambama abin sannan su maida abin wani babba, kuma bayan abin ba babba ba ne ba. Ta bayyana hakan ne akan matsalar rashin tsaro cewa ba wani ba a duk wani gari da ake tsammani ana iya zuwa a mota, matsalar rashin tsaro dai kawai dai daga bakin mutane ne. Sa'an nan ba ta tsaya iya haka ba, ta ƙara bayyana cewa duk wanda ya ce baya cin abinci sau uku a Najeriya sai dai in ba shi da sana'a. Ni har sau shida ma ina iya ci a rana. Wannan duk kalamai ne na ɗaya daga cikin jaruma a cikin masana'antar Kannywood mai suna Rashida Mai Sa'a. Ba kalamai ne wanda mu da kanmu muka bayyana su ba, kalamai ne ta fito da kanta ta bayyana. Kafin mu sharhi a kai, sannan mu ji shi ma kalaman Alhaji Ibrahim Masari, shi kuma inda Dokin Ƙarfe ne shi ma da ya kawo wannan rahoto. Suka bayyana cewa ta gashi idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gama shekara 8 ɗin shi akan mulki, duk ma ya koma ya shekara 8, to a lokacin na cika shekara 68 a duniya, zan samu ƙaton carbi na koma gefe. Wannan kalamai ne na wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa Alhaji Ibrahim Masari, wanda za mu iya bayyana cewa da Alhaji Ibrahim Masari da Rashida Mai Sa'a dukkaninsu sun faɗa abu ne wanda ya kasance ra'ayinsu. Sun bi hanyar da suke ganin cewa ita ce hanyar da su da kansu za su iya tsira, ba wai sun bi hanyar da suke ganin cewa ba ne za su nemo wa al'umma sauƙi, sannan kuma za su nemo wa al'umma mafita, ba na suka ba. Sun bi son zuciyarsu ne, sannan kuma sun bi son kansu, sannan sun faɗi abin da bakinsu yake son faɗi domin me ya jawo hankalin wancan mutumin da ake faɗi a kan shi, saboda wannan lokacin zaɓe ne. Ba zai wuce wata 6 zuwa 7 ba gaba ɗaya gangar siyasa za ta kaɗa, za a haukace akan zaɓe gaba ɗaya. Kuma ko dole su iyayensu domin su ga cewa sun je close ga shugaban ƙasa domin su ga samun abin da sun ga samu kai tsaye, wanda za mu iya bayyana cewa kalaman Rashida Mai Sa'a ya fi ɓata mana rai game da kalaman Alhaji Ibrahim Masari, domin dukkanin wanda ya sani a Najeriya tabbas babu tsaro. Babu tsaro a Najeriya. Akwai yankunan da mutum ma ba zai iya shiga ba, ko kuma dai mutum tsoron shiga yake ji. Kuma da kanmu muna ganin yadda a social media 'yan ta'addan nan ke ɗaga waya su kira mutum su tambayi kuɗi, ko kuma su ce za su zo su sace ka har garin da kake. Kuma sannan muna jin labarai da dama, ko in ce muna kawo muku labarai da dama inda 'yan ta'addan nan suke sa wasu garuruwan haraji ma domin su amshi kuɗi a hannunsu. Shin ta yaya wadda tana gida a zaune kuma za ta je sai dai ta hau jirgin sama, amma ta fito ta iya barin cewa wai ko ina a Najeriya akwai tsaro, 'yan Najeriya ne kawai dai ba a iya musu? Wannan irin kalamai ne. Wannan kalamai ne wanda za mu iya bayyana cewa na mutumin da bai san ciwon kanshi ba, sannan bai san ciwon al'ummarsa ba.